Kai ne shugaban majalisar malaman Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da waziri Sidiqin naka a Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, ko na faɗa ko ban faɗa ba, da Sheikh Talhatu. Yawwa, kun gani ko? To ai wayannan mutanen ba wai na je sanar da su mukamin mu bane da dalili, ba haka kawai bane. Ɗazun nan na yi tambaya, ‘'yan ɗariƙa ne suke musun cewa Sheikh Ismaila Idris ne ya kafa Izala ko Kiristoci? ‘'Yan tawayen wa? To sai wani ɗan tawayen Izala sai ce sai shi ne shugaban Izalatul Biɗa wai Iqamatus Sunna, sai kaza kaza kaza, ya faɗi maganganu. Sannan na ga wani abin da ban taɓa ganin an yi ba sai jiya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ban taɓa gani ba sai jiya. Don muna zaune mu da mun je da wuri, mun san muhimmancin sammako. To akwai wanda su ba su je da wurin ba, sai za ka cika tankam, suka shigo ko su biyar ko su kaza ko su kaza, har ba gurin da ba wanda za su tashi a zauna, su yi nan shu, su yi can shu, su yi can shu. Allah ya sa dai babban nasu ya suka sama maguri, wataƙila da ƙarfin tuwo, wataƙila da buɗe ido, amma wannan fa ban sani ba, zato ne, tunda ka gana ce wataƙila haka ne. To wanda yake son a fara tsare-tsaren zaman taro da shi, zai yi jinkirin zuwa ne ko zai yi sammako? Shi kenan, ya aka yi, ya aka yi, sai muka ga wanda aka ba kakakin magana na zaman taron, sai muka ga ya canja. Wataƙila akwai wanda suka sa shi, amma fa ba mu sani ba. Sai ƙwace shugaban Izalatul Biɗa wai Iqamatus Sunna, kaza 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 kaza. Fa muna zaune a ganin ku, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika al iman. Ta ba mu dama mu shiru ko mu magana. To da Allah karin kanku ya daure ku ce me yasa na zo ina faɗan makaman mu. Wani ne yayi ƙarya a gurin, muna ganin sa, yana ganin mu, har ma mun gaisa da shi. Shi da shugaban Izala. Wataƙila sanda aka kafa Izala bai balaga ba, wataƙila. Wallahi tallahi mu ƴan Izala sun bida wai Iqamatus Sunna, lokacin da zo ne kira mu zo mu haɗu ɗin nan, wallahi tallahi wa'ansu ba su san shi ba. Sai ce shi ne shugabanta. Kuma duk taron gwamnati da komai na shiga wannan, an ce duk shugabannin duniya suna zaune kaza kaza. Na ce to shiru bata kama ni ba. Jama'a, da na tashi na bayyana matsayinmu da ni da Sheikh Yusuf Sambo da Sheikh Talha da Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, na yi daidai ko na yi zafin irin da na yi? To kun ji dalili. Kuma ni ba ranar na fara ba. Akwai ran da muka je taro wato a Zamfara. Wannan mutumin suka shiga suka canja tsarin taron. An rubuto min da hannun gwamna na wancan lokacin in je in gabatar da takarda da magiya da komai akan je. Na rubutu shafi ya kai 15, saboda alkawari ne. Da na je muna zaune Najeriya za a zo mu gabatar, sai ga su kuma sai shugaban Izala ta bid'a wai ka mata suna kaza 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 kaza, wai suna ya matsa guri, suna ya matsa guri. Sai aka zo aka ce da ni an baka minti 5. So suka kira ni fa, suka ce ni rubutu, kuma na rubutun na ɗauka da gaske ne. Na je sai suka ce sun ba ni minti 5, sun ba wani minti 5, sun ba wani minti 5, kuma an saita su. Sai ce kar a yadda yayi da farko. Sai aka ce ni ne a sana dan wani guri a tsakiya, aka ɗauko yaran cikin ma wanda shi babban nasu ma da wala Allah aka kafa Izala ma ba bai balaga ba. To yaransa ya ce shi ne mai rufe jawabi. Ina zaune ina kallon su, ina jin su. Aka tashi na zo na ce to alhamdulillah, na ce jama'a nisa na aka yi zo gayyata ta aka yi, wanda ya gayyace ni kuma gwamna ne, kuma ya ce da ni in yi jawabi, yi rubutu, in zo in gabatar, amma gashi an bani minti 5. Na ce to amma Allah ya sawa minti 5 din albarka. Na nan na bayyana matsayin Izala.
Haka tabbas.
Na ce jama'a, Ƙungiya dai a nan Afirka ko a duniya wanda aka zo aka kafa ta, aka sa mata suna Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, nace wallahi tallahi Sheikh Isma'ila ne ya kafa ta.
Allahu akbar.
Nace kuma ita ɗaya ce, kuma cibiyar ta a Jos take. Nace ba ta biyu, sai dai a ce ga ta gaskiya ga ta ƙarya, ko da ta biyu. Dan Allah, duk duniya, hatta constitution ɗin da bayan kafin ma Izala ta daɗe, aka ce saboda bi ka'idar, wato ƙa'idodin ƙasa, a yi mata ƙa'idodi ƙa'idodi da aka zo a ciki an faɗi headquarter ta a littafin wannan rubutu.
Haka ne.
An ce Jos ne. To inda wata ya faɗi tasa headquarter akwai. To kaga a ranar da suka zo suna yin wannan, ya dace gishu. To lokacin kafin tashin yi jawabi, duk da kale ko sai na faɗa. Yawwa, kafin zo yi jawabi sai su ce Abdul Nasir Azumi, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri, haƙuri. Na ce to akwai gurin yansa amma ban da nan. Suna da ransu, kuje ku tambaye su. Na faɗa ba ku kuka faɗa ba, ku banni. Za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ja maka ka biya. A rana akwai gwamnan soja da aka raba jihohi, shi ya fara zama gwamnan jihar Zamfara a gurin. Na kira sunansa, na ce ko mutum na so ko baya so, wannan gwamna wani ɗin nan shine gwamnan farko da aka kafa Zamfara State, jihar Zamfara, shi ya zo ya gwamna. Na ce zai wa ce biyu ne. Na ce to balle Izala da Ashik Ismaila Idris ya kafa. Na ce ba wanda ya sai ce da wata. Na ce to ga wani abu muna jin motsinsa, wani ɗan tawaye da danginsa sun zo suna ihu a ƙasa, za su ɗebi mata su kai su, wai za su share Ka'aba. A lokacin suna wannan yayin akwai wani da a nan ya ci kan musulmi. Wato da suka zo suka faɗa, sai na ce jama'a, duk wanda ya ce muku Izala ta ce za ta ɗauki mutane ta kai su su wanke Ka'aba, na ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya yake yi, kuma ya ci amanar Izala, kuma ba ɗan Izala ba ne. Kuma abin da suka mana na ƙarya cewa muna ɗaukar mutane za su je wanke Ka'aba, ƙarya ce. Ba wannan masaniyar a Izala, ba ƙasar da muka yarjejeniya da ita, ko Saudiya ko ƙasar Kiristocin nan Vatican. Na ce wallahi tallahi babu mu. A ranar na faɗi wannan.
Ka faɗa mana.
To sai gishiru. To za ka faɗi komai ta ja maka. Bayan wannan da kaman wata 6 sai ga wata mata ƴan Zamfara tana kiran sunan wani, tana ce Allah tsine masa albarka, ya je ya ɗauko su ya sayar da su, kuma har yanzu ba su daina tsinuwar ba, ko an yi ko ba a yi ba. To sai yasa sai ku ce wai na yi zafi, na yi zafi. To ni in yi shiru a yi wannan abin a wuce, muna zaune a gurin mu yi shiru duka. To abin da nace na gani wanda ban taba gani ba, mutum ya zo cikin wato jinkiri, bai zuwa kan lokaci ba, ya je shirya ya ɓace MC ɗin, ya raɗa mar ƙarya. Watakila MC ya zo yana faɗan wannan abin, kuma shi ma ya san ba shi ne shugaban Izala ba, inda a Najeriya yake. Ko bai sani ba? Ko yan jaridu ba su sani ba? Ko gwamnati ba ta sani ba? To da MC ya canja magana, sai suka ɗauka cewa ka a bani yi magana watakila. Ina zaune abina, sai ga sanarwa ta fito daga wani gwamna da shugaban zaman Uba Alhaji Sani Dama.
Allahu akbar.
Ya yi jawabi.
Allahu akbar.
To kai MC ya dai ka halaka in ba ka tuba ba.
Allah. Allahu
Da aka ce kai ne MC, in ka canja wa taron ma'ana, ka ci amana.
Allahu akbar.
Ka tuba, haka ba kyau.
Allah.
Ba kai kaɗai ba, duk MC kare juya akalar taro dan karan kansa.
Gaskiya.
Ko MC ne yake shirya abin da ya ga dama?
La, da shugabanci.
To wancan ɗan tawayen MC ɗin abin da yake nan. Yake nan da aka kira ni, to babba sun kira ni, ba zai iya hana ni ba. To in je ko zauna?
A ka je wa.
To sai na je, da na zo nan sai zaka ce wannan ya ce kakka wuce minti 3. Ban an samu ba, ina jin sa, na san kuma munafincin da yake. Wannan ya ce kar ka wuce minti 3. Ni kuma wannan nan shi ya ce zo yi, kuma a zato na Zai samu wannan ka'idar ba.
Allahu akbar.
Dan wanda zai ƙarya ma an bashi ya taɓa ragadarsa. Ko ban ce ma komai ba, balle ma na samu.